Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Nagartaccen Miji, wanda Fatima Sani Abubakar Maimun Amatullah ta wallafa.
Bakin gate na nufa, da ƙafa na fara takawa bakin titi. Ko minti 2 ban yi ba, motar Yaya Aliyu ta tsaya a gabana. Cikin haɗe rai ya buɗe gaba. "Ki shigo ko ranki ya ɓaci." Banza na yi mishi, tunawa da na yi Yaya Mustapha zai iya fitowa daga gida a kowane lokaci yasa na buɗe gaban motar na shiga, tare da buga murfin motar da ƙarfi. Duk da yana ji na, amma mugun muskilancin shi bai sa ya ɗago kai ya kalle ni ba. Har muka isa cikin school ɗin, sai da na zo fita sannan ya sanya wa motar ki. Ke cikin murmushi mai rikitarwa ya yi min magana, amma ko gizau ban yi ba, dan bana jin zan iya kallon inuwar shi ma, bare kuma shi kan shi. Ji nake kamar na shaƙe shi kowa ya huta. Da ɗan tsawa ya sake kira na, nan ma na banza, ina chatting da Al'amin a waya. Fiske wayar yayi ya ajiye a kusa da shi. Humaira, duk da na ji kiran har cikin jikina, amma ban amsa ba.
Humaira, ki shiga hankalinki. Duk wannan rashin kunyar da kike, kin ji na furta da bakina ina son ki, to ki sani kamar yadda ba kya so na, ni ma ba son ki nake ba. Hasali ma, kaf cikin zuri'ar mu, ke ce yarinya da bata kwanta min ba, sakamakon ba kya ji, ba ki da kunya ko kaɗan. Ba dan ke jinin mama bace, wallahi ba zan yi biyayya ba, amma ki sani darajar mama kika ci. Har na kasa furta komai, amma saboda baki da kunya har nake miki magana kina min rashin kunya. Ba kya raga wa kowa. Ina jin kina ba wa inna sako ta bani ni da Baba Malam. To na karɓi nawa. Saura shi, idan biki yi wasa ba sai na ɓalla ki. Get out from my motor, nonsense. Rankwafawa ne kamar zan gyara hijabi na. Kawai na ɗauki wayata har ƙirjina yana bugar nashi. Sai da na tabbatar na fita sannan na ce, "To idan ka tashi ɓalla ni, kar ka ɓalla ni yadda zan ɗoru." Mummuna kawai. Da fara kamar zabiya, murmushi ne ya so suɓuce mishi, amma ya kanne bai yi ba. Motar shi ya ja ya nufi ofis nashi. Course biyu yake ɗaukar mu, General English, sai kuma yake ɗaukar mu Nika and Mirage. Wurin lecture ɗinmu na nufa, cikin friends ɗina na zauna, da yake seat ɗinmu yana gaba, kusa da Nihal na zauna. Knowledge take tambaya ta, na makara? I kawai na ce, dan yau haushin kowa nake ji, bana son yawan magana. Har muka gama lecture, lokacin tafiya gida yayi, ban sake ba. Ko da aka tashi, ban tsaya jiran kowa ya zo ɗauka ta ba. 'Yan unguwarmu na bi na koma gida. Ina shiga a falo na tare da su Anti Hannatu. Sannu kawai na ce musu, na nufi ɗaki. Wanka na yi, na ci abinci. Duk da yamma ta yi, kin fitowa ne. Na kwanta a ɗaki. Tunanin yadda rayuwata za ta kasance nake, muddin aka tilasta min auren mutumin da bana so, kuma baya so na. Bayan kowa a cikin gidan ya fahimci irin soyayyar da ke tsakanina da Al'amin, anya kuwa an yi wa rayuwata adalci? Menene laifin Al'amin da har Baba Malam yake kin shi, yake shirin raba tsakanin masoyan da suka ɗau lokaci cikin ƙaunar junansu? Hawaye ne kawai yake bin fuskata, zuciyata azabar raɗaɗi kawai take min. Shigowar Anti Zainab ce ta sa ni miƙewa. Zama nan ina kallon ta da mamaki. Me Anti Zee za ta yi a ɗakin mu? Matar da ba shigowa part ɗin mu take ba? Zama ta yi kusa da ni. "Humaira, kina mamakin gani na a ɓangaren ku ko?" I, na ce cikin ɗaurewan fuska. "Kin san me ya kawo ni wajen ki kuwa?" "A'a," na ce, ina ci gaba da share hawayen fuskata. "Kina son Al'amin kuwa?" Daga mata kai na yi, don tambayar da ta yi min ce ke ƙara karyar da zuciyata. Ni kam a gani na duk wanda ya kwana a family ɗin Malam Kabiru mai atamfa ya san da soyayya ta da Al'amin. "Humaira." "Na'am, Anti Zee," na amsa mata. "Kina son na taimaka miki ki auri Al'amin ɗinki?" Cikin farin ciki na ɗaga kai, dafa ni ta yi tare da cewa, "Yauwa ‘'yar ƙanwata, ki saurare ni da kyau. Da farko kada ki gaya kowa zan kawo miki wani magani, ki zuba wa Aliyu a cikin abinci. Daman a nan part ɗin yake yawan cin abinci. Da zarar kin zuba mishi ya ci, shi ma zai nuna baya son auren. Kin ga ke ma dama ba kya so. Idan Baba Malam ya ga Aliyu baya so, ke ma haka dole zai haƙura ya ce Al'amin ya turo. Sannan ki ci gaba da kula Al'amin don ba ƙaramin so yake miki ba. Kin san me nake so da ke?" A'a, na ce mata. "Kada ki sake cewa ba kya son auren. Zan dinga kawo miki maganin har a fasa auren. Kin ji?" Ɗaga mata kai na yi. Daga haka ta fita, ni kuma na ci gaba da kwanciya. Ban fito falo ba har bayan isha. Sallah kawai ke tasar da ni. Haka babu wanda ya yi min magana. Kiran Al'amin ne ya shigo wayata. "Ina ƙofar gida, ki fito." To, na ce. Tashi na yi na wanke fuska na. Na ɗan shafa foda da man leɓe. Na yafa mayafin abayar da na saka. Da ko rabin tulin gashi kaina bai rufe ba. Dan ana gani. Flat shoes na saka. Kasancewar abayar irin two colour ɗin da ake yayi ce yanzu. Red and black. Sai mayafin red ne. Turare na mai sanyin kamshi na saka a jikina. Anti Ni'ima ce ta min magana. Banza na yi mata don ta fi kowa takura min da masifarta. Tun daga nesa Al'amin yake kare mata kallo. Ganin yadda albarkatun jikinta ke motsawa.
Kamar da gayya take motsawa har sai da na ƙarasa, amma ya kasa ɗauke idon shi a kaina. Ta window na zagaya, hure mishi ido na yi, murmushi yayi, "My honey, wannan kallon fa?" Na faɗa cikin shagwaɓa. Dariya yi tare da cewa, "Ai ke ce my baby, kullum ƙara kyau kike yi. Kin ganki kuwa kamar balarabiyar da ta zo daga Kuwait." Dariya muka yi gaba ɗaya. Zagayawa ne na zauna a front seat. Hira muke kamar babu abin da yake damun mu. Don har ga Allah mantawa nake da wata damuwa idan ina tare da Al'amin. Because shi mutum ne mai barkwanci, mutum ne idan har ya ganka cikin damuwa lallai zai yi ƙoƙarin ganin walwala akan fuskanka. Yanzu ma haka ce ta kasance. Sai da ya tabbatar babu wata damuwa akan fuskata sannan ya tafi. Lokacin da na shiga duk suna part ɗin inna, da yake a nan muke dinner, ban shiga part ɗin inna ba. Shirin kwanciya ne na kwanta. Na jima ina tunanin kafin bacci ya ɗauke ni. Duk bidirin da ake ban sani ba. Ina bacci kusan ƙarfe 12 na safe mama ta zo ta tashe ni saboda azababben ciwon kan da ke damuna. Da ƙyar na iya buɗe idona wanda ya mun mugun nauyi. Bana gani sosai. Zama ne akan bedside drawer, ita kuma mama na kan three seater da ke facing ɗina. "Humaira." "Na'am." "Sau nawa na kira ki?" "Sau uku," na bata amsa da ƙyar. "To ki saurare ni da kyau na gaya miki, ko kuma na ce na tunatar da ke. Muddin kika yi abin da ya sa ba a ɗaura aurenki da Aliyu ba, wallahi kin ji na rantse ban yafe miki ba." Daga haka ta kuma cewa komai ba ta fita. Ji ne gaba ɗaya na ƙara tsanar Aliyu, dan yanzu ba zan iya ce mishi yaya ba. Saboda shi yau mama ta juyan baya, bata damu da damuwata ba, bata san wane hali zuciyata take ciki ba, bata san irin son da nake yi wa Al'amin ba. Na tabbata ƙarfin hali yayi muka yi wayar nan, amma na san shi ma yana can ya shiga damuwar da ta fitawa. Al'amin yana sona, ni karan kaina na sani, amma a cikin 'yan kwanaki na samu wanda ya raba ni da muradina a dare ɗaya. Ban san lokacin da na saki kuka mai cin zuciyar mai sauraro ba, kuka mai cike da tausayin kaina. Tabbas zama da wanda baka so a matsayin masoyi akwai ciwo, yana da zafi da raɗaɗi a cikin zuciya. Ina jin kamar zuciyata za ta fashe. Ban taɓa tunanin rayuwa za ta juya haka ba. Ban taɓa tunanin akwai ranar da zan auri wani ba Al'amin ɗina ba. Ban san duniya za ta min juyin waina haka ba. Ban san cewa ƙiyayyar da nake yi wa Aliyu ta kai haka ba. Sai yanzu da na tabbatar da gaskiya, idan har ba mutuwa na yi ba, ba za a fasa aurena da shi ba. A nan na san ina mishi mugun ƙi. Na jima ina kuka da tunane-tunane kafin bacci ɓarawo ya ɗauke ni, mai cike da rashin daɗi da kwanciyar hankali. Washe gari ne ya kama Alhamis, kuma a ranar ne za a yi bridal shower. Babu sai da Anti Ni'ima da Sadiya ba su yi ba gurin ganin na zo a yi mini ƙunshi, amma na ƙi. Da ƙyar Anti Zee ta saka na je aka yi min. Ana yi ina rusa kuka kamar wadda aka yi wa mutuwa. Haka aka gama ƙunshin. Nihala da Bilkisu ba sai ga su sun zo. Zamana da Nihala ne yasa na ɗan ji sanyi bisa shawarwarin da ta bani. Shi yasa nake alfahari da kasancewarta aminiya a gare ni. Bata taɓa bani mummunar shawara ba, ita ɗin mutuniyar kirki ce. Ƙunshi aka mana wanda ya amsa sunan shi ƙunshi sosai, yayi kyau, amma ni kam idan na kalli ƙunshin raina ɓaci yake yi, musamman idan na tuna wanda aka yi ƙunshin domin shi. Umma Harira ce ta shigo da muke zaune da yawa, duk ƙawayen su Anti Ni'ima ne, dan ni kam daga Nihala sai Bilkisu sai kuma Hasina da Hanifa. Tambaya ta ta yi idan an gama ƙunshin amaren su fito, tana son ganin mu. Fita su Anti Sadiya suka yi, amma ni kam ina zaune sai da Anti Ni'ima ta dawo ta da Nihala sannan na iya tashi. Gaba ɗaya bani da ƙwarin gwiwar miƙewa. Ban san ina za mu je ba sai da na ga mun tsaya a jikin wani gurin salon. Tsaki na ja ƙasa ƙasa, shiga wajen muka yi har aka gama musu, ban kuma yin magana ba. Ko da aka zo kaina sai da na ga ran Umma Harira ya ɓaci, sannan na yadda aka wanken kan, kasancewar na fi su cikar gashi da tsawo. Gaba ɗaya aka min style ɗin gashin abin sha'awa, ba ƙaramin kyau yayi ba.
Sai wajen 4 muka dawo, ina jin lokacin da Anti Zee ta kira mai kwalliya. Da sauri na shige part ɗin Adda, da yake babu jama'a sosai a ɗakin Adda. Na shiga kwanciya ta na yi don ko Nihila bata ga shigowa ta ba. Har wajen 5:30 ina kwance, a can ɓangaren kuwa sai nema na ake yi, babu wanda ya san ina na shiga. Jikinsu duk ya yi sanyi, tunaninsu ko guduwa na yi, ni kam ina ganin duk abin da suke yi ta windo. Ban ji motsin ƙofa ba sai shigowar Adda na gani. Salati ta saka tana tafa hannu. Da uwa ta makam, kin ci gidanku Humaira, yanzu duk neman ki da ake yi dama nan kika shigo, tashi maza kafin ranki ya ɓaci. Ki shiga toilet
Ki yi wanka, ina jiran ki. Ba don raina ya so ba, sai dan ina jin nauyin Adda. Bana mata musu. Shiga na yi na yi wanka, ita kuma da kanta ta koma part ɗinmu, don a can ake yi wa amaren kwalliya. Kayana ta ɗiba, red material ne, sai kuma black head. Da yake yau taron iya mata ne, kuma yau ma a harabar gidan za a yi. Ina fitowa mai kwalliya ta shirya ni. Na yi kyau, amma ni kan baƙin ciki kamar na wanke fuskata. Kayan sun zauna jikina tamkar dan ni aka ɗinka, musamman material ɗin da ya kasance ja, sai black head. Gaba ɗayan mu irin shigar da muka yi kenan. Duk da kasancewa ta ba faratas ba, kala ta black ne, amma mai matuƙar kyau. Ba don raina ya so ba, haka muka fita wajen Hinnadi don fuskata a haɗe har wajen 9 muna wajen taron. Kuma har yau ban sake haɗuwa da Yaya Aliyu ba. Sauran amaren ban sani ba ko sun haɗu da angwayen nasu. Burina kawai mu haɗu na shaida mishi abin da zai tsinta a cikin gidan shi. Amma na bi duk wata hanya da ya kamata na bi, hakan bai samu ba. Washe gari muka yi bridal shower, shi ma dai duk a harabar gidanmu muka yi. Ranar Asabar kuma aka fita dinner. Wani haɗaɗɗen hall ne, komai na cikin hall ɗin abin kallo ne. Sannan decoration ɗin ma sai sun tambayi kalar da mutum yake buƙata sannan ake yi. Ta isha'i lokacin an gama mana kwalliya. Lace ne dark blue kalar kan biro, head ɗin ma kalar lace ɗin ne. A taƙaice dai dukkan mu kalar lace ɗin ne a jikinmu. Ga wani sihirtaccen ƙamshi da yake tashi a jikinmu. Ko da muka fita harabar gidan babu mutane, duk an tafi. Na ga dai motoci biyar ne a harabar gidan. Sai da anti suka raka Anti Ni'ima da Anti Sadiya, ita kuma mami da ƙanwarta har motar Yaya Usman suka raka Anti Maimuna. Sai wani iya yi suke yi kamar ba manya ba. Gefe Anti Zee da Umma suka ja hannuna. Faɗa sosai ta yi min akan na nutsu kada na ba su kunya. Ni kam na yi shiru ban ce komai ba. Ƙwallar da nake makalewa ce ta zubo da sauri. Ganin haka ne ya sa Umma ta ja hannuna. Motar da ta rage a harabar gidan ta kai ni har gabanta. Sannan ta buɗe. Zaunar da ni tai a gaban motar. Mayin ƙamshin turaren man da Arabian Oud ne suka haɗe waje ɗaya. Wani fitinannen ƙamshi ne ke tashi mai sanyaya zuciyar mai shaƙar shi. Ban san lokacin da na lumshe idanuna ba. Jin motar na tafiya ne ya sa ni na buɗe fuskata. Ina kallon gefe. Ko kallon shi ban yi ba, shi ma bai bi ta kaina ba. Sai zuwa can ya saci kallonta. Ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Sai dai shi kam haka kawai yarinyar bata kwanta mishi ba, saboda rashin kunyarta da 'yar banzar tsiwa. Yarinya ba wata babba ba, amma ta addabi mutane da rigima. Daga an ce za a haɗa su aure duk ta raina shi, ta ina ma zai iya rayuwa da Humaira a matsayin matar shi? Duk ranar da ta ga makwancin shi kuma rainin sai ya fi haka. Tunda muka isa harabar Al'isan Hall, wajen yanda ya ƙawatu na san ba aikin kowa ba ne sai na Yaya Mas'ud, shine zai kama wajen. Tunda muka fito kallo ya koma kanmu, kowa sai masha Allah yake furtawa. Tun a harabar ya riƙe hannuna cikin nashi. A haka muke takawa har gurin hasken. Flash ne kawai yake tashi. Gaba ɗaya hall ɗin ya ɗau ihu. Sai sautin kiɗan waƙar bikinmu ce ke tashi. Abin har mamaki ya dinga bani. Ganin ƙoƙarin wanda yasa aka yi mana waƙa nake, kamar an ce musu auren soyayya ne. MK ne ya nemi babban abokin Yaya Aliyu ya gabatar da ango. Nan Mahabub ya tashi ya yi bayanin abotar shi tun daga yarinta har zuwa girman su. Aka nemi aminiyata ta ba da tarihi na. Nihila ce ta fito, ita ma ta yi matuƙar kyau, kasantuwar ta fara tas da ita. Haka aka buƙaci abokan siyaya Mustapha da ƙawayensu Anti Sadiya. Daga nan aka ci gaba da cashewa. An yi ɓarin naira a wajen babu ƙarya sosai. Naira ta yi kuka sai wajen 1 na rana sannan aka tashi. Ko a hanya babu irin rashin kunyar da ban yi wa Yaya Aliyu ba, amma bai kula ni ba. A haka har muka ƙarasa gida, yana yin fakin na ɓalle murfin motar na nufi cikin gida. Ban tsaya neman kowa ba, na yi shirin bacci na kwanta. Gaba ɗaya bacci ya ƙaurace wa idanuwana. Babbar damuwata idan na tuna gobe yanzu na zama matar Aliyu, sai na ji damuwar da nake ciki ta ninka ta baya. Na tabbata da za a auna jinina da babu abin da zai hana a ga zuwa lokacin ya hau. Zuwa lokacin zuciyata ta yi min nauyin da kamar an ɗauki dutse an ɗora min. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na dinga maimaitawa. Daga haka ban san lokacin da bacci ɓarawo ya sace ni ba. Ranar Lahadi tun da na tashi gabana yake faɗuwa. Ganin yadda ake ta da hadar ɗaurin aure. 9:30 mai mana kwalliya ta kammala. Gaba ɗayan mu cikin shadda golden ya zo da red mayafi, haka ma back and shoes, duk mun yi kyau sosai. Karfe 10:30 na safe aka fita ɗaurin aure. Zuwa lokacin na fara losing control sai na aka gama ɗaura auren siyaya Mustapha. Jin an ɗaura aure na da Aliyu shine sanadin sumana. Ban sake sanin inda kaina yake ba sai farkawa ne na ganni a gadon asibiti. To me sauraro, mun dawo ainihin labarin namu. Mama kam tsabar ɓacin rai ne ya sa kasa furta kalma ɗaya. Shigowar Abba da Yaya Mustapha ne ya sa mama buɗe baki ta yi magana a kan su shaida. Muddin na ƙara buɗe baki na ce ba na son Aliyu, babu ita babu ni. Daga haka ta miƙe ta bar ɗakin. Humaira, jin Abba na kira na ya sa na ɗago kai. Humaira, zaɓin da muka yi miki a matsayin iyaye ne bai miki ba? Ya tambaya cikin ɓacin rai. Girgiza kai na yi. To ɗan uwanki ne ba kya so kenan? Ke yanzu ba kya kunyar mahaifiyar shi da take ɗawainiya da ke, take ƙaunar ki kamar 'yar cikinta? Baki ji kunya ba? Da sauri Adda ta dakatar da shi ta ce, haba abban yara, ku yi haƙuri ku bar min yarinya, haba, ku bar ta ta huta mana kamar yadda likita ya buƙata. Abba ne ya ce tunda ba kya son laifin aiki ki gaya mata ko za ta mutu kamar yadda za a kai sauran 'yan uwanta ɗakin su, haka ita ma ko za ta mutu ba za a fasa kai ta ba. In an kai ta ta mutu. Yayi Mustapha ma sai da ya yi min faɗa kafin ya fita, ya nema mana sallama. A motar shi muka tafi gida. Ko da muka ƙarasa, Adda fat ɗinta ta wuce da ni. Ina jin lokacin da mami take yadawa da Adda habaici a kaina. Tunda aka tsaida ranar bikinmu bana cikin nutsuwata. Duk wani tashin hankali na yi amma abin ya gagara. Kullum cikin kuka nake, ko na je school ba wani abu nake ganewa ba. A irin haka muka yi exam, lokacin yayi daidai da watan bikinmu. Tashin hankali babu wanda ban shiga ba. Na rame iya rama. Zuwa lokacin Al'amin shine ya zamar min ɗan uwa. Kullum cikin kwantar min da hankali da nasiha yake. A kullum sai na yi yunƙurin barin gidan. Na tabbata idan na je gidan Anti Zainab ba tsira zan yi ba. Ganin kowa a cikinsu son auren yake yi. Kowa gani yake yi Baba Malam ya yi daidai da ya haɗa aure na da Yaya Aliyu. Ita kuma Umma Harira tana santali. Ko na je can za a san na je. A ɓangaren Anti Maimuna kullum tana ziyarar kawo min magani. Ni kam zuwa yanzu duk ba wannan ne a gabana ba. Damuwa ta yadda gaba ɗayan mama ba ta kula ni. Duk akan na ce ba na son auren Aliyu. Ta rantse din na rusa aure na da Aliyu sai dai na nemi wata uwar ba ita ba. Abba ma baya amsa gaisuwa ta, bare kuma yayyena. Adda ce kawai ke so na, a wajenta kawai nake jin daɗi. Sai Sadiya da ke tausaya min. Yau Umma Barira tun da ta zo gidan take zabga masifa. Ganin yadda na rame na fita daga hayyacina. Kaf cikin su Adda da mama rasa me bata haƙuri aka yi. Mami kuwa sai ƙara zuga ta take akan kada ta yarda a yi aure na da Aliyu, tunda na nuna bana so kawai a fasa. Banza Umma Barira ta yi mata. Da ta ga abin nata ba mai ƙarewa bane cikin fusata ta ce, Fa'iza, ki yi min shiru, ba ina nufin a fasa auren Aliyu da Humaira bane, a'a, damuwa ta ganin yadda ita Humaira ta koma ne. Bata sake ma kowa magana ba, don haushin mama take ji, musamman da na gaya mata ba ta kula ni. Miƙewa ta yi ta shiga ɗakin mu, tiroli na ta janyo, ta ɗan kaya da ɗan yawa. Ko ɓangaren inna bata koma ba, gudun ta hana ta tafiya da ni. Bata yi wa kowa sallama ba, ta kama hannuna, direct gidanta muka wuce. Umma Barira bata rasa komai na rayuwa ba. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gida ne haɗaɗɗe tsararre. Faɗin haɗuwar shi ma ɓata baki ne. Komai yayi daidai da tsarin gidan. A main falo muka tare da trifle ɗinta. Mata biyu, sai Hasina, Hanifa, sa'annina ne, kuma last born ɗin Umma Karima ne. Shi yasa jininmu ya haɗu da nasu sosai. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Nagartaccen Miji.